Bid'a kuma ya je yana roƙon Allah, ya zo yana roƙon manzon Allah, ya je yana roƙon wani.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masu kallon mu da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan takaitaccen jawabi ne akan bidiyon wannan yaron da ya gabata, wanda a ciki yake wato ainihin faɗar muna maganganu masu nauyi ga janabi mai tsarki, janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake jami'in janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ya kai kimma a rainawa, kuma yana nuna Annabi sallallahu, yana sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gajiyayyu, wal iyazu billah. Sannan yana ɗauko ayar da ta sauka akan gumaka yana ɗora ta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, wanda ina yawan ganin sa haka sometimes. So da na ga cewa kawai yaro ne wanda yake kwaikwayon motivational speakers wanda suke sa riga addini amma ba su da alaka da addini kwata-kwata. Za ka ga suna maganganu ne kawai wanda babu aya ba hadisi. In suka kawo aya suka kawo hadisin, za ka ga kwata-kwata ba ta tawafuki kamar yadda ya a wannan ƙaramin bidiyon. Saboda haka na san ba ma ɗalibin ilimi ba ne, bai kamata a saurare shi ba, amma haɗarin magana yasa dole a fito a yi magana, musamman wasu suna ruɗuwa da hakan, suna ganin wai tauhidi ne yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan rashin kunya. To abubuwa guda biyu zan tattauna a wannan bidiyon. Na farko, tabbatar da cewa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam in an je kabarinsa abu ne wanda yake matabbaci a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan an kira shi yana amsawa, bayan ya amsa yana yin abin da ake so. Zan kawo hadisai wanda suke tabbatar da wannan. Sannan na biyu, zan yi magana akan roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana yawan roƙon mutane da tauhidi a ce ba a roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ƙarya ne. Duk wanda ya faɗa baya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar da ya ɗauko, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, aya ce wadda ta sauka akan gunkuna, amma saboda bai da tunani bai da hankali, ba na son amfani da wannan kalmomin, amma bai da tunani bai da hankali ya ɗauko ta ya ɗora ta a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tabari ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum, ay in tad'u ayyuhan nasu ha'ula'i al-aliha allati ta'buduna min dunillahi la yasma'u du'a'akum. Ai idan kuka kirawo ko mutane, idan kuka kira waɗannan gumakan wanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa jin kiran naku. Gumaka fa ake wa, amma ya ɗauko ya ɗora ta akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ya tabbatar da cewa ana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a kabarinsa kuma yana amsawa ya dawo da kiran da aka yi mai. Hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito shi, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya da yake man sallama, sallama ai kiran Annabi ne, face na Allah ya dawo min da ruhi na, na mai mai da sallama. Kaga wanda yake kira na ina mai mai da kira, sabanin yadda wannan shashashen ya faɗa ya ce ba a yin haka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala da kansa a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa kowane irin zunubi idan muka yi, muka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam muka nemi gafara Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige mana, ya nema mana gafara Allah, Allah ya rantse cewa za mu same shi mai karɓar tuban mu kuma mai mana rahma. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce da a ce su bayi lokacin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka ya Rasulullah, za su nemi gafara Allah, manzo Allah sallallahu alaihi zai shige musu gaba ya nema musu gafara Allah. Allah ya rantse ya ce za su samu Allah mai karɓar tuban su mai musu rahama. Kuma wannan ayar bata iyakance cewa iya rayuwar Annabi ba, in yi wafati shikenan, babu inda ayar take nuna haka. Bari Ibnu Kasir da ya zo fassara ayar sai ya kawo kissar da take ko ruwaya ko kissar da take tabbatar da cewa bayan wafatin Annabi, idan ka bayan wafatin Annabi ma zaka iya zuwa kai amfani da wannan ayar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa ma ya nema ma gafara kuma Allah ya gafarta ma. Ita ce kissar Utubi, wadda kissa ce wadda take mashhuriya. Kissar da ta kamar yadda ya kawo, ya ce kuntu jalisan inda kabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Utubi ya ce na kasance a zaune a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ja'a arabiyun, sai balaraban ƙauye ya zo. Na kasance a zaune a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ja'a arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya zo, faƙala ya ce assalamu alaika ya Rasulallah.
Sami'tu Allah yaqulu, na ji Allah yana cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Wa qad ji'tuka mustaghfiran li dhanbi, na zo maka ya Rasulullah ina mai neman gafarar zunubi na, ina halin kasancewa ta mai neman gafarar zunubi na, mustashfi'an bika ila rabbi, ina mai neman ceto da kai a gun Ubangiji na akan Allah ya yafe min wannan zunubi da na yi. Summa ansha ya qulu, sannan ya haɗu yana cewa ya khaira man dufinat bil kaya azumuhu fa taba min tibihin alqa'u wal akamu nafsul fida'u li qabrin anta sakinuhu fihi al afaqu wa fihi al judu wal karamu. Summa sarafa al arabi, sannan shi wannan balaraban ƙauyen ya juya ya tafi. Fagalabatni aini, sai Utubi ya ce sai ido na ya rinjaye ni, yayi bacci kenan. Fara aitun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fin naumi, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki. Faqala, ya ce ya Utubi, ya kai Utubi, illa haqqil a'rabiyya, ka sadu da wancan balaraban ƙauyen, fa bashirhu, kai mai bushara, annallaha qad ghafara lahu, Allah ya gafarta mai. Wannan kissa ce wanda take mashhuriya, Ibnu Kasir ya kawo ta a tafsirinsa, malamai da yawa sun kawo ta a littattafan su, ingantacciyar kissa ce. Gashi ta faru bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi baya ji kamar yadda wannan ya faɗa, ta yaya zai zo a mafarki har ya ce an gafarta mai? Wannan yake nuna cewa wannan ayar ba tana aiki ba ne iya rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda waɗannan makiya Annabi suke faɗa. Sannan abu na biyu, sahabbai ko bayan wannan sahabbai da kansu idan suka shiga fari suna zuwa kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su kai mai karar wannan farin bayan wafatinsa. Ya zo a hadisi wanda Addarimi ya fitar da shi, hadisi ne wanda yake hasani. Uhita ahlul Madinati, mutanen Madina sun shiga fari qahatan shadidan, fari wanda yake mai tsanani. Fasha kau ila Aisha ta radiyallahu anha, sai suka kai ƙara gun sayyida Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da ita. Faqalat, tace unzuru qabran nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ku duba zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, faj'alu minhu quwan ila samai, ku sanya kula ko wata taga a saman sa zuwa wato a saman kabarin, hatta la yakuna bainahu wa bainas sama'i saqafun, har ya zama babu wani rufi tsakanin kabarin Annabi Muhammad da sama, wato ya zama yana mubasharar sama kenan. Fa fa'alu, sai suka aikata haka. Fa mudiru matsalan, sai aka yi musu ruwan sama, ruwan sama. Yanzu sai da Aisha ta san wannan shirka ne ta yi. Sannan bayan wannan, a hadisi wanda yake ingantacce, wanda Ibnu Abi Shayba ya kawo a cikin musannaf nasa, wanda Ibnu Kasir ya kawo shi a Albidaya wan Nihaya, Ibnu Hajar ya kawo shi a Fathul Bari, kuma ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce, sanadinsa ingantacce ne. Asaban nasa qahatun fi zamani Umar bin al-Khattab, wato fari ya samu mutane a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Faja'a rajulun ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan mutumin shine Bilal bin al-Haris, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, istasqillaha li ummatika, ka neman wa al'ummarka shayarwar ruwa a gun Allah, ka nema musu Allah ya shayar da su. Fa innahum qad halaku, haƙiƙa su sun halaka. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil manami, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan sahabin nasa a bacci. Faqala, ya ce i'tu Umara, ka je gun Sayyidina Umar, faqri'hu min salama, ka karanta mai sallama ta, ka ce ina gaishe shi. Wa akhbirhum annahum musqauna, ka ba su labarin cewa su an riga an shayar da su, ruwa ta sha. Wa kullahu alayka bil kais al kais, ka ce mai yayi ƙoƙari sosai a cikin lamarin al'umma tare da fitina da hikima da abu da wanda yake da alaka da wannan fasarar da malamai suka yi. Fa atar rajulu, sai wannan mutumin ya zo, fa akhbara Umara, ya ba wa Sayyidina Umar labari. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, ma alu illa ma ajastu anu, ban taba takaitawa akan wani abu ba sai abin da yafi ƙarfi na bayar da zan yi. Wannan sahabin bai san cewa zuwa gun Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa shirka ba ne ya je. Bai san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kabarinsa idan an gaya mai abu baya ji ba ya gaya mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ji din baya amsa kuma ya amsa mai a mafarki. Sayyidina Umar bai san cewa wannan ba ne shirka, wannan abin shirka ba ne ba. Bai san cewa wannan abin shirka ba ne ba har ya zama ya yi aiki da shi kuma aka yi ruwan sama. Duk wanda zai ce ma wannan hadisin bai inganta ba bai kai su Ibnu Hajar ba. Sannan bayan wannan, Mun riga mun yi imani cewa ba za a taɓa bautawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wanda yake zuwa gun Annabi yana zuwa ne da niyyar tawassuli, ba da niyyar bautar Annabi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya roki Allah cewa la taj'al qabri wasanan yu'bad, kakka sa kabari na ya zamo gunki da ake bauta. Mun ko mun san ba wata addu'a da Annabi yake wacce Allah bai amsa mai ba. Saboda haka Allah ya amsa mai, Allah ya amsa mai, ba a bauta wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana ta biyu, ana yawan faɗa cewa ai yana daga cikin tauhidi ba a roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam shirka ne. Duk wanda ya faɗi wannan ya shirkanta sahabbai, domin kuwa sahabi ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da suke cewa haƙƙin Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da dakhala a ciki, shine abin da sahabin ya roƙe shi, kuma Annabi bai ce shirka ba ne ba. Hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim ya rawaito shi, Nisa'i ya rawaito shi, kuntu ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wudu'ihi wa bi hajati. Rabi'a sahabin Annabi ya ce, na kasance ina zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruwan alwalarsa da kuma bukatarsa. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salni, roƙanni. Annabi bai ce roƙi Allah bai ce roƙanni, salni, roƙanni, damirul mukhalaf, roƙanni. Qultu, sai sahabin ya ce, nace murafaqataka, as'aluka murafaqataka fil jannati, ina roƙon na zamo makocinka a aljanna. Bai ce is'alillah li murafaqataka fil jannati ba, ya ce as'aluka, ina roƙonka da damirul mukhadab wanda ake magana da shi, murafaqataka fil jannati, na zamo makocinka a aljanna, ina roƙonka aljanna, aljanna ma first class. Yanzu idan wannan shirka ne wannan sabon zai yi, kuma zai yi a gaban Annabi Muhammad, Annabi bai taka mai burki ya ce ka sake ba shirka ba ne ba. Maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka mai burki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni akan ka da yawan sujjada. Kamar an bashi ne fa, kamar an bashi ne aljanna. Ai suna cewa haƙƙin Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya baka ba. Gashi nan sahabi ya roƙe shi aljanna, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi aljanna, aljanna ma first class. Idan shirka ce yanzu wannan sabon ya shirka ya zama shirki kenan, wal iyazu billah. Sannan bayan wannan har rayuwa, rayawa, sahabbai suna roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ingantacce, akwai sahabi wanda yake mawaƙi ne, an je yaƙin Khaibar sai yake yin waƙa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo wannan waƙar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamukallahu, Allah ya yi ma rahama. Faqala Umar, sai Umar ya ce wajabat wallahi, ta wajaba, na rantse da Allah, wato mutuwa zai yi. Ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san mutuwa zai yi? Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi kenan, kuma Umar ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi kenan. To ba wannan ba ne mahallin shahid din. Sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, laula amta'tana bihi, ba za ka ji yadda mu daɗi da shi ba. Ibnu Hajar a sharhin wannan hadisin ya ce lau abqaita lana, da ma ka wanzar da shi don mu, da ma ka raya mana shi. Fa qutila yawma Khaybar, a wannan yaƙin aka kashe shi yana shahidi. Yanzu sahabbai ba sun cewa rayawa haƙƙin Allah ba ne ba, suke roƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi bai taka musu doki ya ce wannan haƙƙin Allah ba ne ba. To har gafara suna roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amr bin al-As ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam gafara bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mai mubaya'a, sai ce la ubayi uka hatta taghfira li ma taqaddama min zambi, ba zan ma mubaya'a ba har sai ka gafarta min abin da ya gabata na daga zunubi na. Wannan hadisi ne ingantacce da Ahmad ya rawaito shi. Yanzu duk sahabban nan ana nufin mushrikai ne kenan. Saboda haka jahilci ne da rashin tunani da rashin ilimi yake sawa ake fakewa da tauhidi ana yi wa Annabi rashin kunya. Babu wani tauhidi da yake cin karo da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani tauhidi da zai sa ka dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, wuta zai kai ka. Saboda haka waɗannan hadisan suna tabbatar mana da cewa sahabbai suna zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su roƙe shi abu bayan wafatarsa, su tawassuli da shi bayan wafatarsa. Da yana raye sahabbai suna roƙonsa abin da ake gani haƙƙin Allah ne kawai. Wannan abin da na ji sai da ya sa na hawaye wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gaya mai wannan magana kuma da sunan tauhidi. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillahi, yau 13 ga watan, yau 14 ko ga watan September 2025. Wannan tahaddi ne, ko kuma in ce Sunan wannan program ɗin shine gara ɗan damfara da boka a wurin Allah. Domin shi ɗan damfara za ka iya ɗiba a cikin ladansa a ba wanda ya damfara, shi ko boka ya yi asarar imanin shi a duniya, ya yi asarar imanin shi a lahira. Saƙo ne nake so ku isar zuwa ga Malam Lawal Matsoraci, wanda na biyo shi domin ya kare waɗansu abubuwa da yake da'awarsu har Kano ya ƙi yadda mu zauna. To ga tahaddi zan miƙa wa Malam Lawal Triumph, ina so da Allah ku isar da saƙon nan har ya je zuwa ga Malam Lawal Matsoraci. Tahaddi na farko shine muna so kamun na play ɗin bidiyon ka za ka kare mana maganan malamin ka Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wadda take cikin Madarijus Salikina, mujalladi na 2, shafi na 335, inda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa baccin ɗan iskan mutum ya fi sallah. Bacci na mutum rafkananne malalaci ɗan iska ya fi ka miƙe kai sallar nafila. A ina Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya samu wannan? Kuma yana na rubuce a cikin littafinsa. Sannan tahaddi na biyu shine muna miƙa maka tahaddi zuwa ga maganar malaminka Ibn al-Qayyim, maganar malaminka Ibn Taymiyyah, wanda ya ce ba a ganin manzon Allah, manzon Allah bai kai a gan shi ba, eh, bai kai a gan shi ba a farke, amma ya ce ana iya ganin daren Lailatul Qadari, har a gane wannan daren daren Lailatul Qadari ne. To daren Lailatul Qadari a wurin shi da ganin Lailatul Qadari ya fi ganin manzon Allah. To shi ma muna so Malam Lawal ya zo ya kare wannan ainihin magana ta malaminsa. Sannan abu na uku wanda zan yi maka tahaddi kamun in zo in yi bayani akan ƙarairaki da ka shafta a cikin wannan bidiyon shine Ibn Taymiyyah yana da wasu sirrika na bokanci wanda ba a samu a cikin littafin Allah ba, baya cikin hadisan manzon Allah. Babu wani malami na addini da aka taɓa samo irin waɗannan abubuwan na bokanci. Shi ma ka zo ka kare mana, ka tabbatar mana da inda Ibn Taymiyyah ya samo wannan ainihin sirri nashi, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo a cikin littafin At-Tibbun Nabawi. In ka duba za ka gani inda Ibn Taymiyyah yake cewa yuktabu ala salasi waraqatin, ana yin rubutu akan ainihin ganyen takarda, ganye guda uku. An fahimta ko? Li'afin ga mai ciwon haɓo, za a rubuta bismillahi farrat, bismillahi qarrat, bismillahi qallat. Bayan an rubuta a jikin fallen takarda ko an rubuta a jikin ganyen bishiya, wa ya'khudhu kullu yawmin waraqatan, sai mutum ya ɗauki kowace yini ya ɗauki ganye ƙwara ɗaya, wa yaj'aluha fi famihi, sai ya sanya a bakinsa, wa yatbi'uha bima'in, sai ya biya shanye da ruwa. To wannan sirrin na Ibn Taymiyyah muna so a samo mana inda aka samo shi a cikin Qur'ani ko a cikin hadisi. Lalle bismillahi farrat ba sunan Allah ba ne, bismillahi qarrat ba sunan manzon Allah ba ne, bismillahi qallat wannan shi ba sunan Allah ba ne. Wannan sakandamai ne na bokanci da Ibn Taymiyyah ya zo da su cikin addinin musulunci. To wallahi tallahi muna gaya maka Malam Lawal Triumph, boka zai iya shiga aljanna. Boka wannan me yake da suna dan damfara zai iya shiga aljanna, amma boka ba shi ba rahamar Allah. To ga bokanci a cikin littattafan malamin ka, muna so ka zo kai mana bayani. In kuma waɗannan maganganun ba na malamin ka ba ne, Allah sai ka zo ka karyata mana. Bari in bakku da abin da yake faɗa ku ji, insha Allahu rabbi.
Yanzu ba ku ga wani sadaka yalla da aka nannaɗo shi cikin tsumma ba aka zo da shi, wani yake cewa wai su daman su Shehu duk ranar da duk wanda ya gansa ran Laraba an gafarta masa. Shi fa shi ya faɗi wannan magana, shi sadaka yalla ba bai ji ba. Saboda tsabar damfara ya haɗe kuɗaɗen ku. Da an tashi ya ingiza shi ɗaki ya rufe, kila ya kai masa wani dabgen kaji, shi kuma yana nan shine tafinta yana karɓo canjin. A da kalilan wa akada.
To dan Allah muna so Malam Lawan ya kawo mana inda shi ya ce duk wanda ya gan shi ran Laraba dan aljanna ne. Wannan maganan Malam Lawal Triumph ya ɗauko ta a cikin aljihunsa. In kuma akwai ya buɗe littafin ya karanta, babu. Ran Laraba dai, maganar ran Laraba, Malam Lawan, da Allah muna so ka ɗaga mana littafi ka buɗe mana inda Shehu ya ce duk wanda ya gan shi ran Laraba ɗan aljanna ne. Wannan maganan a aljihunka ka ɗauko ta. In akwai kuma, man ƙala ƙaulan fa alaihi bidalil. Duk wanda ya faɗa magana to ya kawo dalili. Muna buƙatar ka kawo mana a wani littafi ka ga wannan magana. In ko baka kawo ba, ya tabbata cewa ka ma Shehu ƙarya. Ran alƙiyama Allah sai ya muku hisabi da Shehu, domin Shehu bai ce duk wanda ya ga shi ran Laraba Zai shiga aljanna ba. In kuma akwai inda Shehu ya ce duk wanda ya gani ran Laraba ɗan aljanna ne ya rabauta, ka kawo mana. Ƙarya ta farko kenan.
Abin da zai baka mamaki, wai gari irin na Kano, amma a rinka kawo irin waɗannan mutanen suna damfara, suna 419, suna fita, suna cewa mutane fafa lolo. Billahi lazi in kuka je ƙasar su za ku sha mamaki, masu gadi ba su isa ba su zama.
To mun ji yan uwan ana maganan 419, to ga babban ɗan 419 shine Ibn Taymiyyah. Kamar yadda na karanta muqaddima, zan ƙara karantawa. Shi ɗan damfara zai iya shiga aljanna domin za a iya ɗiban ladan shi a ba wanda ya damfara. Shi ko boka, ko da aljanna ta yi kwantai, ba zai shiga ba. Domin Annabi ya gaya mana da bokan da wanda ya je wajen bokan to kafiri ne. Annabi na cewa man ataka hinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu, sai ce faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammadin. Wanda ya je wajen boka ko mai da'awar sani ya gaskata abin da yake faɗa mai, to ya kafirce ma abin da Allah ya sauka wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Malamai suka ce idan ka je dan ganin idanu ka ga me ke faruwa a wurin, baka ƙunshi cikin waɗanda ka kafirce ma Allah ba. Amma dan ka gaskata abin da boka ko mai da'awar sani ya gaya maka, to ka kafirce ma Allah, ka kafirce ma manzo Allah. To saboda haka bari ku ji sirrika da duk duniya babu irin su, sunayen aljanu sakandamai da Ibn Taymiyyah yake amfani da su, kuma duk mai amfani da irin wannan boka ne. Boka ne. To in kuma wannan maganar da na faɗa ba maganganun Ibn Taymiyyah ba ne, da Allah ina buƙatar wani bawahabi ya zo ya ƙaryata. Mallam, ka duba cikin littafin Ad-Dibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Taymiyyah ya fitar da wasu asrarai. An fahimta ko? Kamar yadda ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo. Nan in ka duba cikin har yanzu cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, har yau da ya kawo ga abin da yake faɗa. Ibn Taymiyyah ya ce idan baka da lafiya, kana haɓo, jini ya kasa tsayawa, ga abubuwan da za ka rubuta jinin nan ya tsaya. Waɗannan abubuwa fa da Ibn Taymiyyah ya bayar ba a cikin littafin Allah ya gani ba, ba a sunnar manzo Allah ya gani ba, shi ya kirkiro ya ɗauko a cikin aljihunsa. Kai, waɗannan abubuwan ma malamai sun ce waɗannan abubuwan ba larabci ba ne. In kuma larabci ne, jumlatun gairu mufidatin, jumla ce mara mai amfani. Domin malaman nahu suna cewa ita jumla kad tatarakkabu min kalmataini aw aksara. Ita aljumlatul mufida wa qad tatarakkabu min kalmataini aw aksara, tana hauhawa daga kalmomi guda biyu ko fiye da kalmomi guda biyu. To wannan kalmomin da Ibn Taymiyyah jumlatun ne gairu mufidatin, ba masu fa'idantarwa ba. Ga abubuwan da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yuktabu ala thalathi waraqatin, ana rubutawa akan takaddu guda bakwai, guda uku. Zai ɗauka ma'anan takarda, zai ɗauki ma'anan kuma ganyen bishiya. Li'afin ga mai haɓu, za a rubuta bismillahi qarrat. Qarrat ɗin nan wallahi ba larabci ba ne, in ma larabci ne jumlatun gairu mufidatin, jumla ce ba mai amfani ba. Za a rubuta bismillahi marrat. Kaga ya ɗauko sunan Allah ya haɗa da sunan aljani. Wasu malamai suka yi qarrat ɗin nan fa wani aljani ne da Ibn Taymiyyah yake aiki da shi. Marrat ɗin nan wani aljani ne da Ibn Taymiyyah yake aiki da shi. Bismillahi qallat. Qallat ɗin nan wani aljani ne, ka je ka duba. Wallahi a cikin malaman duniya babu wanda ya imani da aljanu kamar Ibn Taymiyyah. Shi da ya ce Ibn Taymiyyah yake faɗa, ce ya gama rubutun aljanu, wa qad ra'aytu kaddal jinni. Ka duba cikin Majmu'ul Fatawa, wallahi alazim na karanta Ibn Taymiyyah ya ce wal qad ra'aytu kaddal jinni, hakika na ga rubutun aljani, rubutu na aljani. To a cikin malaman duniya babu wanda ya imani da Ibn da aljanu irin Ibn Taymiyyah. Shi yasa daga cikin sharuɗan da aljanu suka ba Ibn Taymiyyah, kai ya aure. Ibn Taymiyyah har ya koma ga Allah, gwauro ya koma ga Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirarukum uzzabukum, matsiyatanku gaurayenku. Yace wa arazil mautakum uzzabukum, makaskantan matattunku gauraye. Kaga yanzu Ibn Taymiyyah ya mutu a makaskanci, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? To shine ya ce wa ya kuzu kullu yawmin waraqatan, kowace rana zai ɗauki takarda kwara ɗaya ko kuma ganye kwara ɗaya. Wa yaj'alha fi fami, sai ya sa a bakin sa. Wa yatbi'uha bima'in, sai ya haɗiye. Wannan bokancin ka zo ka fara kare a cikin littafin ku tukunna. Ka zo ka fara kare wannan bokanci. Wallahi gara ɗan damfara za a iya ɗiba aladan shi a ba wanda ya damfara ya shiga aljanna, amma ina boka zai shiga aljanna? Ka kawo mana dalili ta aya ko ta hadisi inda wannan abin ya tabbata, in ba tsubbu ba ne na Ibn Taymiyyah, in ba bokanci ba ne na Ibn Taymiyyah.
Malam Lawal, duk sanda zan yi magana da kai, ina magana da kai ne na ilimi. Ina magana da kai ne magana na ilimi. Amma ka kasa kawo a ainihin amsa. Ka kasa. An fahimta ko? In an yi magana ka ce ka je Sudan, da ka je Sudan bai ka karanta a Sudan ɗin? Ba abin da ka karanta a Sudan ɗin. Ba abin da ka karanta. Ka je yawo dai kawai ka dawo. To saboda haka wannan tahaddi na farko kenan, barin baku da shi ku ci gaba da jin abin da yake faɗa.
Su zama masu gadi a ƙasarsu ba su isa ba. Amma a nan saboda wauta sai a ɗauki private jet a tura a ɗauko su. Mun yi karatu da yawa daga cikinsu a Sudan ba mun san su keke da keke. Akwai wani jikan shehi da muka yi karatu da shi a Sudan. Idan aka yi hutu ba inda yake zuwa ya cuci mutane sai Najeriya. Ɗan daba ne, ɗan ƙwaya ne. Ya sha tabarsa, ya yi kartarsa da mata, ku hawo jirgi da tsukakken kaya, sai an kusa Najeriya ya shiga ban ɗaki ya tuɓe ya sako tsummo kara ya naɗa kuma ya nemi ku da gwanuwa ya zo ya cuci iyayen ku wawaye.
To alhamdulillah, mu dai duk mutumin da zai zo mana da annabi, wallahi in ya cuce mu a daidai ne. Eh, ai mu mun nuna muku cewa mu masoya annabi ne, ku da ba masoya annabi ba ne, ba yadda za a zo a yi a danganta annabi da jikokin annabi a samu wani abu a wurin ku saboda ba ku ganin darajar su. Shin ba ɗaya daga cikin malaman ku ba ne Ahmad Gumi ce dan an kashe Imam Hussein Sowat? Ba ɗaya daga cikin iyayen ku ba ne wanda ake kira Yazid bin Muawiya suka kashe jika annabi Muhammad Imam Hussein, wanda annabi ke cewa Husainu hadha yuqtalu zulman, wannan Husainin za a kashe shi dan zalunci. To saboda haka mu in har za ka cuce mu da annabi Muhammad, wallahi ba mu asara ba. Ka zo ka ce kai sharifi ne, alhali kai ba sharifi ba ne, mu maka hidima ka mu ɗauka mu baka, wallahi ba mu asara ba. Ballantama shin wannan maganan kuna ganin tana da mahalli a cikin hankali? Ta yaya mutum zai yi shashanci a gaban maƙiyin shi? Ai ko kana yin shashanci ba za ka yi a gaban maƙiyinka ba. Yadda za ka tabbatar da wannan maganan ba gaskiya ba ce, ta yaya Lawal Tarawih in dai ya cika ɗan sunna, in dai ya cika ɗan izala, ai ba yadda zai je, ba yadda za ya tafi garin Sudan ya ɓoye aƙidar shi. Shi kuma wannan in dai har ɗan shehu ne, babu yadda za a yi a ce shi ma ya ɓoye aƙidar shi. To kai Lawal, Malam Lawal Tarawih, idan baka ɓoye aƙidar ka ba, shi ma bai ɓoye aƙidar shi ba, ta yaya za a yi a ce za ka iya ɓoye waɗansu abubuwa naka saboda kada wanda ba fahimtan ku ɗaya ba ya ga aibobanka, ta yaya shi kuma zai bayyana nashi a gabanka? Wannan magana ma hankali ba zai ɗauka ba. Ai ya san kai munkiri ne, kuma ya san kai ba wahabiye ne, ya san kai ɗan izala ne. To ka faɗa min ta yadda zai zo kuma ya rinka aikata waɗansu abubuwa marasa kyau a gabanka, kuma ya kama hanya ya taho Najeriya jirgi ɗaya tare da kai, kuma har ya shiga bayi a gabanka, har ya zai canza kaya. Idan mafaɗin magana wawa ne, majifa ma wawa ba ne. Saboda haka wallahi babu komai. Amma ina ƙara gaya maka, wallahi gara ɗan damfara da boka. Wannan bokancin na cikin littafin malamin ka ka zo ka kare. In kuma babu, ina buƙatan wani ɗalibin ilimi, in kai ba za ka iya karewa ba, ya zo ya tabbatar min da wannan abin da na faɗa babu shi a cikin ilimi, babu shi a rubuce a cikin littafin malamin ku. An fahimta ko? Sannan tahaddi na biyu shine muna so ka zo ka kawo mana ga wata magana da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi, wanda mu a haƙƙin mu, a haƙƙin sufaye, waɗansu abubuwa marasa kyau a gabanka, kuma ya kama hanya ya taho Najeriya jirgi ɗaya tare da kai, kuma har ya shiga bayi a gabanka, har ya zai canza kaya. Idan mafaɗin magana wawa ne, majifa ma wawa ba ne. Saboda haka wallahi babu komai. Amma ina ƙara gaya maka, wallahi gara ɗan damfara da boka. Wannan bokancin na cikin littafin malamin ka ka zo ka kare. In kuma babu, ina buƙatan wani ɗalibin ilimi, in kai ba za ka iya karewa ba, ya zo ya tabbatar min da wannan abin da na faɗa babu shi a cikin ilimi, babu shi a rubuce a cikin littafin malamin ku. An fahimta ko? Sannan tahaddi na biyu shine muna so ka zo ka kawo mana ga wata magana da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi, wanda mu a haƙƙin mu, a haƙƙin sufaye, magana ce mai kyau. Amma ku a haƙƙin ku, haƙƙin wahabiyawa, komai kuna buƙatar dalili. To ina so ka kawo min dalili akan wannan maganar ta malamin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce qala ba'du salaf, wasu shashin salaf suka ce duk abin da ga mutum ya faɗa ya kuma kafa hujja da shi, ya yarda da shi ne. Amma mu mun ji shi ne a bakin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ba mun ji ba ne a bakin salaf. Yace nawmul arifi ya kaza, baccin masanin Allah a farke farke ne. Wannan mun yadda, baccin masanin Allah mu mun yadda, amma ku muna so ka kawo mana dalili. In mu muka faɗa wannan maganar za ku ce ba ku yadda ba, sai an kawo muku dalili.
To yanzu mun mai da tahaddin kanku, mu a karan kanmu mun yadda da baccin arifi masanin Allah kamar a farke ki. A fahimta ko? To amma a haƙƙin ku muna so ku kawo mana dalili a ina wannan abin ya samu dalili da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo. In ku ba kawo dalili, to kun yadda da abin da muke kai na sufanci, malaman ku su ma suna kai na sufanci, sai dai kun take ne, kun ki yadda, kun ki amincewa. Wa anfasuhu tasbihun, sannan kuma numfashin arifi masanin Allah tasbihi ne. Ina aya? A kawo mana aya. Wannan maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce na kalto daga salaf, to a kawo mana aya kuma ya yadda da ita. A ina ne Allah ya ce numfashin malami masanin Allah duk sanda ana rubuta mai ladan tasbihi? Ka kawo mu, ka kawo mu. Wa nawmul arifi, baccin masani afdalu min salatul gabil, ta fi sallan malalaci, ta fi sallan mutumin banza. A ina ne bacci ya fi sallah? Muna so tahaddin ya koma kanku ne. Mu duk irin wannan abun ba mu da damuwa da shi, amma ku in an faɗa muku ba za ku yadda ba. Da Shehu Tijjani ya faɗa wannan magana, da yanzu kuna nan kuna yayatawa. To muna so ka kawo mana hujja, ko wani ɗaya daga cikin ku Wahabiyawa ya kawo mana hujja na aya na Qur'ani da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ke tabbatar da wannan magana. An fahimta ko? Sai yake cewa wa inna ma kana nawmul arifi ya kaza, kai baccin masanin Allah kawai duk sanda yake bacci tamkar yana farki ne, li'anna qalbahu hayyun, domin zuciyar shi a raye take, wa ainahu tana
Nan guda biyu su ne suke bacci. Wa ruhuhu sajidatun, ruhi kuma tana yin sujjada ne.
Sajidatun ta al'arshi, ruhinsa tana sujjada kowane lokaci a ƙarƙashin al'arshi. Bayyana nan ubangijinta wa fadiriha mahaliccinta, an gane ko? Jasaduhu, jikinsa kuma filfurshi shike kan shimfiɗa, wa qalbuhu hawla al'arshi, amma zuciyarsa tana gefen al'arshi. Allah, muna buƙata a kawo mana dalili na Qur'ani, dalili na hadisi akan waɗannan maganganun da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi. Yayi su ne babu aya babu hadisi, in akwai kuma a kawo mana. Bari mu barku da shi ku ci gaba da jin shi, amma da samu ne kuma a ga ina nan dawowa.
Wallahi ku je ƙasashen su ku gani, ba komai ba ne ba ta fuskar me, ta fuskar kimar rayuwa ma da daraja, saboda 'yan sharholiya ne. Yanzu a satin nan na ga wani hoto, wai wani ne jikan Shehu Tijjani da ita kuma ko 'yar Shehu Ibrahim ce suka haɗu, ba fa maharaman juna ba ne ba, amma ya zauna ya bararraje kafa, ita kuma ta hau kan cinyarsa, kuma a gaban muridai, saboda ka san su babu haramci a tsakaninsu. Yanzu nan su rungumi mace ko su haɗa hannu da mace, wannan abu ne mai sauƙi a wajen.
To alhamdulillah, gara su ai gara su Tijjanawa ko jikokin Shehu in sun gaisa da mata suna gaisawa da ƴan uwansu. Mafi aksari in ga Shehu Ɗahiru Bauchi ya gaisa da mace, to jikarsa ce ko ƴar jikarsa ko ƴarsa. Hakan nan idan ka ga jikokin Shehu Ibrahim sun gaisa da mace ko sun zauna kusa da mace ko mata sun zauna kusa, ƴan uwansu ne na jini. Hoton da shi yake magana hoto ne na Sayyida Fatiya da Sharif Umar. Sharif Umar shi yaya yake kuma baba yake kuma wa yake a ainihin wurin Sayyida Fatiha. Domin shi Sharif Umar irin shi shi ɗaya ne a duniya. Shi jikan Annabi ne, shi jikan Shehu Tijjani ne, shi jikan Shehu Ibrahim ne. Domin na farko Shehu Tijjani jikan Annabi ne. To jikan Shehu Tijjani yake auren shi yake yar Shehu Ibrahim take auren shi, shi kaɗai ne kuma a duniya. Shi kaɗai ne duk duniya babu yar Sharif Umar Haidara. Shi jikan Annabi ne, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim. Mamarsa Shehu Ibrahim ce, babansa jikan Shehu Tijjani, Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammadu. To wannan hoton da Malam Lawan yake magana, sai da Fatiya ce ta zauna ta ɗaura hannunta haka akan cinyan yayanta, ɗan uwanta. Ita baka san wannan sai da Fatiya ita jika ce ta Shehu Ibrahim. To saboda haka ƙannuwarsa ce, ƙannuwa ce, muharramarsa ce. Eh, muharramarsa ce. Amma kaga ya zo ya faɗa abu da ka da molanka ba tare da ya sani ba. Saboda haka gara su fitowa suke fili su zauna kusa da ƴan uwansu saboda babu haramci, kuma tunda ba haramun ba ne ba za su ɓoye ba. Ai abin da kake ɓoyewa shine haramun ne. Al-ismu ma haka fi nafsika wa karita an yattala alayhin nasu. Zunubi shine abin da ke so sa maka zuciya, inji manzo Allah, kuma baka son mutane su gani. To saboda sun san ba su da wani laifi, shi yasa ba za su yi munafunci su ɓoye ba, za su yi abin da tunda sun san ba laifi ba ne, dan ƴan uwansu ne.
Amma kuma da Lawal Triumph, malaman ku da suke tumurmushi 'ya'yan mutane a makaranta, ƙalla man tajidu mu'alliman fil madrasa la yada'u tilmizatahu. Kaɗan ne zaka samu a cikin Wahabiyya malamin makaranta baya turmushi ɗalibarsa. Nan ba kar ka manta akwai na Minanata, abokin Malam Kabiru Gombe, wanda aka kama zai yi ruƙiya da matar aure. Matar aure ba har ɗakin mijinta ya bi ta zindir haihuwar uwarsa. Ko da ke lokacin da san baka da wayo lokacin da wannan bidiyon ya fita, domin social media bai yi yawa a wannan lokacin ba, sai dai a flash CD aka yi ta wallafa abu. Ka manta kenan. Eh, kai Malam Lawal Triumph, in ana maganan ma fasikanci da zindikanci da turmushi matan mutane ma, har ma kasa ko kowa ya kwasa ko baki, ai ba kwasa ko baki ba. In dai taɓa shaksiya ne na saban Allah, na cin dukiyar mutane, kar ka manta Malam Lawal, yanzu fa masallaci fa ka rushe game da shi gidanka. Masallaci fa gidan da kake da matar da matanka yanzu masallaci ne fa wanda da shi ne masallacin da aka baka a unguwarka kake ainihin faɗakarwa. Amma da aka samu sabon masallaci, maimakon wannan masallacin ka bar ma wani fa, a sai ka mai da shi gidanka. To kai malami mai irin wannan, mai mai da masallaci gida, har ya zo yana ƙoƙarin nuna rashin kyautatawa waɗansu. Ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aratta an tazkura uyuba ghayrika fazkur uyuba nafsika. In zaka fara ambatan aibin wani, ka fara ambatan naka. To ga tahaddi na ƙarshe wanda zan jefa zuwa gare ka, Malam Lawal, shi ma ina so da Allah ka kawo min dalili a cikin Alƙur'ani. Mu dai mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqza wala yatamassalu shaytan. Shaytan ne duk wanda ya gani a bacci zai gani ido ido ido, shaytan bai kama da ni. Ibn Taymiyyah kuma yana daga cikin mutanen da ya ƙaryata ganin manzon Allah. Hasali ma ya ce man sallama ala nabi, duk wanda ya je kabarin manzon Allah ya ma Annabi sallama, fa rudda alaihi salam, sai ya ji an dawo mai da sallama daga kabarin manzon Allah, ya ce fa inna shaytana radda salam, shaytan ne ya dawo da mutum sallama. Yana nan Ibn Taymiyyah ya faɗa wannan magana a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa. To saboda haka babban
Mu mun yadda ana ganin manzon Allah, mu mun yadda ana ganin manzon Allah.
Sannan mun yadda ana ganin manzon Allah ya kaza, domin ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqaza, duk wanda ya gani a bacci da sanin zai gani a farki. Wannan ita ce hujjar maqat'iyyan daga manzon Allah. Duk wani malami da zai ce kaza da kaza ma ya kaza ana nufin kaza ne, ya kaza annabi dai ya kaza ya ce, duk wanda ya gani a bacci zai gani a farki. Kuma akwai waɗanda suka gan shi a farken, kamar Imam Suyuɗi ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu, ya ce jama'atu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam aksar min 75 maratan wa safahatuhu bi yadi. Yace na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ijtama'atu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, na haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aksar min 75 maratan, fiye da sau 75. Imam Suyuti ce wa safahatuhu bi yadi, na gaisa da manzon Allah da hannu. Ka duba cikin littafin Tanwirul Halaki, Tanwirul Halaki, in ka duba za ka ga wannan. Sannan Sidi Abdulkadir Jilani shi ma ce ra'aytu Rasulullahi ya gaza. Sannan Abu Hamid al-Ghazali shi ma ce ra'aytu Rasulullahi ya gaza. Sannan Maulana Saibul Faida Shehu Ibrahim Inyass shi ma ce ra'aytu Rasulullahi jaharan wa yaqzatan bi baris har zakal mahallu mahallu. Sannan Maulana Sheikh Ahmad Tijani shi ma ce ra'aytu Rasulullahi ya gaza. Saboda haka ba wai malami ɗaya ba ne a duniya yayi da'awan ganin Annabi Muhammadu. Ana ganin Annabi Muhammadu. Ku dai idan ku da bai kai matsayin ganin Annabi shi sai ku gane shi. To gashi Ibn Taymiyyah ya karyata ganin Annabi, amma ya tabbatar da ganin Lailatul Qadari. Ka duba Majmu'ul Fatawa mujalladi na 2 shafi na 476, za ga inda Ibn Taymiyyah yake cewa qad yakshifu Allahu li ba'din nasi, hal Allah yana kashafi, yana nuna ma waɗansu mutane fil manama a cikin bacci, awul ya kaza ko a farki. Ka ji ko? Ya ki yadda ana iya ganin Annabi, amma ya yadda ana ganin Lailatul Qadari a ya kaza. Kaga Lailatul Qadari ta fi Annabi a wurin shi. Gashi in ji Ibn Taymiyyah, fayara anwara sai ga hasken Lailatul Qadari, aw yura ko kuma aw yara ko kuma ya ga man yaqulu lahu, wanda zai ce masa hadhihi Lailatul Qadri, wannan ita ce Lailatul Qadari. Qad yaftahu Allah wa qad yuftahu ala qalbi, an buɗe zuciyarsa min al mashahida, an bashi hangen nesan gani, ma ya tabayyana lahu bi al'amru, abin da yake bayyana masa al'amarin menene ita Lailatul Qadari. Sannan Ibn Baz shi ma ya faɗa a cikin Majmu'u Fatawi, shi ma yana da littattafai, fatawa Ibn Baz, fatawa da yawa, ya kace wa qad tura lailatul qadri, ana ganin lailatul qadri bil aini, da idanu, ba wai a bacci ba, a'a, bil aini, da idanu, liman waffaqahu Allah tabaraka wa ta'ala, da wanda Allah ya datar da shi. Wa zalika bi ru'yati amaratiha, ana ganin alamomin ta ne. Wa kana sahabatu yastadilluna alaiha, sahabbai sun yi nuni akan ta bi alamatin, da alamomi. Ma'ana duk nunin da sahabbai suka yi, kaman Usman, kamun Sayyidina Usman ya rasu, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambaye shi, Usman, gashi nan yanzu an kusan zuwa a cin maka, kana buƙatar wani taimako ko kana buƙatar ka sha ruwa a wurin mu? Yana azumi, ya ce, ya Rasulullahi, na zaɓa in sha ruwa a wurin ku. Bai kai azumin nan ba ko aka Sayyidina Usman. To duk wa'annan ba su yarda da wa'annan hadisan ba, amma sun yarda da hadisan ganin Lailatul Qadri, domin Lailatul Qadri ta hau musu Annabi Muhammad. Saboda haka ƴan uwa, ku isar da saƙon nan zuwa ga Malam Lawal Triumph, kuma ku gaya mai da Allah ina nan dawowa, zan zo garin Kano. In dai ya ce shi malami ne, ya fi na fi ƙarfin dai ya ce Malam Lawal ba zai zo da ni, bai girme ni a shekaru ba, karatun da ya bai ɗara nawa ba, in ma ya kai nawa kenan, bai ma ɗara, bai ma kai nawa ba, na ya ɗara nawa ba. Nasaba kuma daman na ji na bincika nasabar shi, waye shi, waye baban shi, waye maman shi. Ya je ya tambayi har Malam Musa Sada suna yi karatu a gidanmu. Babu wani shahararren malami fitacce a garin Kaduna, tsakiyar Kaduna, Tudun Wada, da makarantu biyu zai zaka ji bai yi su ba: makarantar gidanmu da makarantar Zubairu Sirajo. Wayannan makarantun dai a ɗariƙa a Kaduna, duk wani shahararren mai kuɗi, kamar yanzu a Kaduna akwai wani shugaban PTD na refinery, shugaban tankokin Najeriya na arewacin Najeriya gabaki ɗaya, ana kiran shi Abdullahi Sistiri. Har shi kanshi ɗalibin gidanmu ne, ina da hoto da shi ma muna yara a makarantar gidanmu. Akwai irin su Malam Musa Asadus Sunnah, shi kanshi ɗalibin gidanmu ne. Hatta Malam Halilu Maraya ya koyar a makarantar gidanmu, Malam Halilu Maraya ya koyar a makarantar gidanmu. To duk wanda ka gan shi wani malami ne babba, hatta me yake da suna Malam Awwal As-Sudani ɗalibin gidanmu ne, ɗalibin yayana ne Malam Mai Barota. Saboda haka ana maganar nasaba, ba za ka ce kana da wata nasabar da in na zo wajenka za ka sharrafa ni ne, ko mun zuwa da kai zan sharrafa ka ne. Kuma bari ka ji, Malam Musa Asadu suna, ka san dai kai ba tsarin shi ba ne, ya maka nisa fincin kau abin da ya shafi harkar da'awa, ya ma riga ka farawa. To ko shi shekara 20 bayan mun sha zama da shi, ka tambaye zai gaya maka. Mun sha zama da shi, kuma ko kwanan nan da kan shi ya kira na muka tattauna, muka yi wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar muƙabala akan abin da ya shafi ciwo Kiristoci kafirai. Eh, mun tattauna da shi, ba ma ni na neme shi ba, shi ya neme ni muka tattauna, Malam Musa Asadu. To saboda haka nan baka da wani dalili kawai illa ka ji tsoro. Kuma da ka bari na shaƙi wuyarka, kuma da ka bari na shaƙi wuyarka, wala da ka sha mamaki. Abin da yasa yake ta kauce kauce, yana tsokano faɗa ne ko ba shi da kayan aiki. Eh, in dai abu ne irin na tattaunawa a tsakanin wane da wane, abin da ya tabbatar muku da haka, ai akwai wanda kwanaki da ya san zai iya shaƙi mai wuya, ai ya ba da dama har cikin ɗakin shi sun zauna. Ba wanda ya san wannan bawan Allah, amma ka yi jawo shi ya ce ai ya ga hankalin shi, ya ga kaza da kaza, saboda haka shi yasa, saboda ya san zai iya shaƙe shi. To ni ma gani in na zo ka shaƙe ni mana. Na rantse da girman Allah, kai ka san Malam Triumph, idan muka zauna da kai ka kunyatar da ni, wallahi ka san ni Mai Barota ba alfahari nake ba, ina da mabiya a duk duniya, ina da mabiya a ko ina. Kuma yau gidanmu daga cikin manya-manyan gida wanda na faɗa na koma na faɗa, hatta shi Ɗahir Rubuci almajirin kakana ne, hatta shi Ɗahir Rubuci a gidan babana ya fara sauka a garin Kaduna. Ka taɓa jin wani ɗa ko jika na shi Ɗahir Rubuci ya zo ya ƙaryata wannan magana? Ni na faɗa na ce shi Ɗahir Rubuci in kamin ya fara yin wa'azi, kamin ya fara tafsiri, babana yake sauke shi har ɗakin da babana ke sauke shi. Irin almajiri ya zo gida ya samu babban malami a sauke shi a gidan, na haska ɗakin na nuna. To ka ko baka da wata nasaba da zaka ci saboda ita ne in na zo na kusance ka, bayan na zo na haƙ unguwanku na kuma ji tarihinka, amma wani abin da ya shafi harkar shaksiya ba koyarwar mu ba ne, ba aikin mu ba ne a ce zan faɗo wasu abubuwa da ya shafi shaksiyanka ko shaksiyan iyayenka ko mahaifiyarka, amma ba abin da ban sani ba a tarihinka. Mu ka je ka tambaya har shi Malam Musa sai ka tambaye shi ya mahaifiyar mu take. Ka je ka tambaya, ya san mahaifiyar mu. Ka ji mahaifiyar, a tsaya a mahaifiyar mu kawai, tunda Malam Musa bai san baban mu ba, domin baban mu ya rasu tun muna ƴan ƙanana, tun fiye da shekara 40 baya, amma ya san mahaifiyar mu. Ka je ka tambaya, ba alfahari ba, a Tudun Wada babu wata mace mai nagartar mahaifiyar mu, wannan kowa ya sani, mai ibadar mahaifiyar mu, mai kyautar mahaifiyar mu, mai darajar mahaifiyar mu lokacin tana raye. Ka je ka tambaya da aka yi.